أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan muna lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa ya datar da mu.
Bluetooth mode.
Na'am, insha Allah.
Connected. Disconnected. Connected.
أعوذ بالله السميع العليم من ‘yan faida amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato wani abu ne na ganshi wani yana wata magana a TikTok, to shine nake so na ɗan yi bayani a kai kan matsalan abin da ya shafi wannan guguwa ko wannan annoba ko wannan ciwo da yake ta faruwa na maganar cewa a bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma abin da kullum muke so mu nuna a nan shine a maganar da yayi cewa mu 'yan Tijjaniya mun ba da mafakawa masu faɗa da hadisan manzon Allah, ko kuma mu 'yan Tijjaniya 'yan faida na sahibul faidati, wato mun yi shiru ba mu ce komai ba akan wannan gwagwarmaya da ake ta yi kan maganan wato taɓa hadisan manzon Allah. Wannan ya gwada musu su masu wannan aƙida, izala, wahabiyya, salafiya wa gairuhum dai, cewa mu ba ma son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda mun yi shiru ana taɓa hadisan manzon Allah, kuma mu muna cewa mu Muhammadawa ne. To yayi wasu maganganu da nake so in kunna muku kilif ɗin ku ji. To amma abin da nake so in yi magana akai dama, akwai wani abu da izala daman ta ji ta yarda, ko kuma akan wannan ƙadiyar ta taɓa hadisin manzon Allah ne take so ta yi wani shagube. Ta yarda ne daman mu masoya manzon Allah ne? Muna son amsa a nan. Idan izala wahabiyya sun yarda mu cikakkun masoya manzon Allah ne, to su fito su faɗa sai mu ba su amsa akan wannan taɓa hadisan manzon Allah wai cewa ba mu ce komai ba. To amma dai abin da nake so na yi magana a nan shine, bari ku ji abin
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan mun tashi lafiya, Allah ta'ala ya mana muwafaka. Kun ji abin da Aminu Under 17 garkuwan faila ya faɗa. Ya yi tambaya ta farko ƙarƙashin karatun da na yi, na ce ba sa kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Annabi suke kishi ba, sun fi kishin shehunansu. Na yi wannan magana sai ya ɗauki karatun sai ya je sai ya raddi. To daga cikin tambaya ta farko za mu bi shi sanka-sanka. Abu na farko da ya fara yi wai shine wai dama mu mun yadda su masoya Annabi ne, suna son Annabi? Amsa na farko shine ba mu yadda ba. Amsa na farko ƙarya ne, ba mu yadda ku masoya Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Domin za mu biyo abubuwa kamar haka. Abu na farko, menene ƙaunar manzon Allah? Sai mu auna da ku mu gani, shin Kun cika alamomi daga cikin alamomin da aka faɗa na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ɗaya kenan. Na biyu, sai mu kalli littattafanku, mu kalli ayyukanku, mu kalli koyarwanku, mu kalla mu gani shin abu ne daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar? Kai ba ma su ba, kai karan kanka, kai karan kanka cikin abubuwan da kake yi, shin kana bin Annabi? Za mu kawo misalai. Kai Aminu under 17, kai karan kanka, idan mun kawo alamatu mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shin kai karan kanka kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abu mafi tsada, ƙololuwar abu, shin kana bin Annabi? Wannan shine gaba ta farko da za mu warware insha Allahu ta'ala. Amma gabanin nan ku ƙara jin abin da ya faɗa. Eh, ku ƙara ji ƴan uwa.
Wani gan shi wani yana wata magana a TikTok, to shine nake so na ɗan yi bayani a kai kan matsalan abin da ya shafi wannan guguwa ko wannan annoba ko wannan ciwo da yake ta faruwa na maganar cewa a bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma abin da kullum muke so mu nuna a nan shine a maganar da yayi cewa mu 'yan Tijjaniya mun ba da mafakawa masu faɗa da hadisan manzon Allah, ko kuma mu 'yan Tijjaniya 'yan faida na sahibul faidati, wato mun yi shiru ba mu ce komai ba akan wannan gwagwarmaya da ake ta yi kan maganan wato taɓa hadisan manzon Allah. Wannan ya gwada musu su masu wannan aƙida, Izala, Wahabiyya, Salafiya wa gairuhum dai, cewa mu ba ma son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda mun yi shiru ana taɓa hadisin manzon Allah, kuma mu muna cewa mu Muhammadawa ne. To yayi wasu maganganu da nake so in kunna muku kilif ɗin ku ji. To amma abin da nake so in yi magana akai dama, akwai wani abu da Izala daman ta ji ta yarda, ko kuma akan wannan ƙadiyar ta taɓa hadisin manzon Allah ne take so ta yi wani shagube. Ta yarda ne daman mu masoya manzon Allah ne? Muna son amsa a nan. Idan Izala, Wahabiyya sun yarda mu cikakkun masoya manzon Allah ne, to su fito su faɗa sai mu ba su amsa akan wannan taɓa hadisan manzon Allah wai cewa ba mu ce komai ba. To amma dai abin da nake so na yi magana.
Aminu, Aminu, ba za ka waske ba. Amsar ka ga ta kamar haka. Koma cikin littafin Ashifa. Kullum kuna cewa ku mabiya Malikiya ne, ku masoya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yawan faɗan da kuke yi, har kuke jifan mu da cewa mu wai mu maƙiya Annabi ne. Sannan sai aka samu mu ɗinnan mu ne muka tsayi gurin ba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Wannan ya sa muka ga a'a, to waɗannan mutanen da suke da'awar cewa su masoya Annabi ne, me yasa ba su fito sun ba hadisan Annabi kariya ba? Wannan shine dalili. Amma ka ce wai ku dama mun yadda ku masoya Annabi ne, wallahi ba mu yadda ba. Ni dai ni wallahi al'azim ban yadda ku masoya Annabi ba ne, wallahi ban yadda ba. Dalili anan shine, idan ka koma cikin littafin Ashifa, ga abin da ya kawo bi ta'rifi huquqil Mustafa. Fasali guda yayi yace faslun fi alamati mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Alqadi Iyad yace fasali ya buɗe, yace zai yi magana akan alamar ƙaunar Annabi, alamar san Annabi. To da Allah Aminu under 17 ka saurara da kyau, wai garkuwar faila fa ake ce mai, ka saurara da kyau ka ji. I'lam, Alqadi Iyad abin da ya fara yace ka sani, anna man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, atharahu wa athara muwafaqatahu, zai zaɓe shi ya fifita shi, ya kuma fifita dacewa da wannan abin. In kana son wani abu, zaka fifita ka dace da abin, zaka fifita duk abin da abin yake so, zaka ji ka fifita shi akan naka san. Wa illa, idan kwa ba haka ba, lam yakun sadiqan fi hubbihi, bai kasance mai gaskiya ba cikin soyayyarsa. Kaji fa kai, Kaji fa kai, wanda ya so wani abu zai fifita shi, ya fifita dacewa da wannan abin, abinda wannan masoyin nashi yake so zai ga yafi son shi akan nashi. To za mu gani ku yan ɗariƙa haka kuke, kuna fifita abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi akan na shehunnan ku ko ƙarya ne. A nan ma kaga ya ƙara tabbatar da shehunnan kuke kishi, ba kwa kishin manzan Allah. Har yanzu wannan abin ba mu janye ba, muna nan akan ta. Ba kwa kishin Annabi, shehunnan kuke kishi. Kuma zan kawo dalilai. Kuma wa in uttum udna, in yau ka sake za mu sake, in ka sake za mu sake, ba za mu saurara ba. Gashi Alqadi Iyad yake cewa duk wanda yake son wani abu zai fifita shi, ya zaɓe shi, ya kuma zaɓi ya fifita dacewa da wannan abin. Wa illa, in ko ba haka ba, lam yakun sadiqan fi hubbihi, bai kasance mai gaskiya gurin soyayyar ba, gurin san shi ba. Kaga kenan a nan sai mu ce ‘yan ɗariƙa ba kasance masu gaskiya gurin bin Annabi ba. Za mu zo kan wannan gabar. Wa kana mudda'iyan, ya kasance mai da'awa ne kawai, da baki ne kawai yake faɗa, kamar yadda kuke faɗa, mu masoya Annabi ne, Muhammadawa ne, da baki. A aikace me a ƙasa? Babu. Mu Muhammadawa ne, mu masoya Annabi ne a baki, a aikace me a ƙasa? Babu. Sai ya ce fasadiqu fi hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya cikin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba maƙaryaci ba irin ku, a'a, mai gaskiya. Man tazharu alamatu zalika alaihi, shine wanda alamar haka din ta bayyana a gare shi. Da Allah ku ji da kyau yan uwa, wanda alamar san Annabi ta bayyana a gare shi ne mai gaskiya cikin san Annabi. Alqadi Iyad ya ce wa awwaluha, farkon alamomin san Annabi, la ilaha illallah, aliqtida'u bihi, koyi da shi. Aliqtida'u bihi, koyi da shi. Walisti'malu sunnatihi, da aiki da sunnarsa. ‘Yan ɗariƙa, kun ji wannan karatun? Aminu Anda 17, ka ji wannan karatun? Na farko alamar san Annabi koyi da shi. Na farko kenan alamar san Annabi koyi da shi. To bari mu buga alama ta farko a jikin Aminu Anda 17.
Bari ku ji abin da ya faɗa kan mu Tijjanawa, wai saboda an taɓa Shehu Tijjani, an taɓa hadisin manzon Allah, ba mu ce komai ba.
Ku kalli fuskar shi. Yayi koyi da Annabi a gurin abin da ya shafi, yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gemu. Kaga askewa yake yi. A fuskar shi kadai ta nuna. Za mu zo kuma mu magana akan aqida. Bari mu ci gaba. Malam ya ci gaba da cewa, Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa, wasti'malu sunnati, da aiki da sunnarsa, wattiba'u aqwalihi, ka gani, da bin zantuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa af'alihi, da ayyukansa. Zantuttukan Annabi kabisu, ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam kabisu, wamtithalu awamirihi, da misaltuwa da aikata umarne-umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wajtinabu nawahihi, da nisantar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ku riƙe min alamomin nan dan Allah, dan za mu zo kansu. Za mu gani ‘yan ɗariƙa kamar yadda ya faɗa, wai mun yadda suna son Annabi ko a'a. Wallahi ba mu yadda ba. Wallahi ba mu yadda ba. Ɗariƙar Tijjaniya ba a gina ta akan son manzon Allah ba. Ko kaɗan ba a gina ta akan wannan ba. Dan ga abin da Alƙadi Iyad yake faɗa. Za kuma mu zo mu ɗauko ita ɗariƙar mu ga akan haka aka gina ta, ko akan fito na fito da Annabi aka gina ta. Gashi ya ce wattiba'u aqwalihi, da bin zantuttukansa shi Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, wa af'alihi, da bin ayyukansa, wamtithalu awamirihi, da misaltuwa da aikata umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wajtinabu nawahihi, da kuma nisantar abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, watta'addu bi adabihi, da kuma ladabtuwa da ladubban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, fi usrihi wa yusrihi, a lokacin da mutum yake cikin tsananinsa da kuma lokacin da yake cikin yalwarsa, cikin sauƙi kenan. Duk ladabin da Annabi ya koyar a lokacin tsanani ka aikata, duk ladabin da Annabi ya koyar a lokacin Wato sauƙi ka aikata. Kaga kenan lokacin tsanani annabi me ya koyar? Me annabi ya koyar? In ka shiga tsanani ka kira Allah. In ka shiga tsanani ka roki taimako, ka nemi taimakon Allah. To amma a ɗariƙa haka ne? A ɗariƙa haka ne? In kun shiga musiba Allah kuke kira? In kun shiga damuwa Allah kuke kira? Aminu under 17, in ka shiga musiba Allah kake kira? Taimakon wa kake nema? Kana ɗaga hannu kana cewa waye ya taimake ka? Allah kake ɗaga hannu kake cewa ya taimake ka, ko Shehu Ibrahim Inyas? A lokacin da kake ɗagewa ma ka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa ka faɗa? Shehunka kake kira, ba Allah kake kira ba. Zan haska mu ku gani, barin gama karanta. Kun gani? Ya zamana duk abubuwan da kake ciki na tsanani, ya zamana kana bin ladabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya zama kana bin ladabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya zama kana bin ladabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Afwan. To wannan shine zai bayi zuwa ga a ce kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai sa a ce kai masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ga Shehu Tijjani, Ahmadu Tijjani, a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, kun san shi hatsin bara ne, komai akwai, sannan kuma hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Ƙwarai kuwa kwanan awo ne, ya auna alkhairi ya auna sharri. To bari ku gani. A wannan littafi Jawahirul Ma'ani, Darul Fikr, shafin sa na 48, shafin sa na 48, me Tijjani yake faɗa ga waɗanda suke da'awar soyayya? Me Tijjani yake faɗa ga waɗanda suke da'awar soyayya? Saboda ku kun fi sha'awar a ba ku hujja daga littattafanku, in an ce aya ma za ku iya ƙaryata ta. To amma me Tijjani yake faɗa dangane da waɗanda suke da'awar soyayya? Idan an yi da'awar soyayya a gaban Tijjani me yake yi? Gashi malam ya ce, wa idza da'a ahadun baina yadayhi al-mahabba, idan wani yayi da'awar soyayya a gaban Tijjani, qala lahu, sai ya ce mai, min alamatil mahabbati, yana daga cikin alamomin soyayya. Kaji kai Aminu under 17, yana daga cikin alamomin soyayya as-sa'yu fi ridal mahbub. Ka gani? Kaiwa da komowa da yin sa'ayi gurin yardar wanda ake so. Ya zama kana kaiwa da komowa gurin yin abin da wanda kake so zai yarda da shi. Wal wuqufu inda amrihi, ka gani? Ka tsaya inda ya umurce ka, tsayuwa inda masoyinka ya umurce ka. Wa nahihi, da tsayuwa inda ya hana ka, iya inda ya ce kar kai kaza kar ka aikata. Wattiba'u qawlihi, da bin zancensa, ka gani, wa fi'lihi, da bin me aikinsa. Yanda Alqadi Iyad ya faɗa gashi a cikin littafin ku Jawahirul Ma'ani. Ka bi zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mafi girma daga cikin mafi girman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi shine aqida. Ya gaya wa ɗan uwansa Abdullahi ibn Abbas, ya ce ya bunayya inni u'allimuka kalimat, ko ya gulam inni u'allimuka kalimat, ya kai wannan yaro zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, kiyaye Allah sai Allah ta'ala ya kiyaye ka, tsare dokokin Allah sai Allah ya tsare ka. Ihfazillaha tajidhu tujahak, ka kiyaye ka tsare dokokin Allah sai ka samu Allah a gabanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Idza sa'alta fas'alillah, idan kana za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimako gurin Allah Maɗaukakin sarki. A Tijjaniya haka kuke? Wannan shine ƙololuwar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. A Tijjaniya haka kuke? A Tijjaniya ba haka kuke ba.
Idan kun shiga musiba, kamar yadda aka faɗa muku a littattafanku, Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce ana limuridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin, muridi idha ma kana sharqan wa maghriba aghithu idha ma sara fi ayi baldati. A cikin Aduratul Kharida nan kuma suke cewa, nan ma suka ƙara kawowa suka ce idza masaka az-zamanu yawman bi daymihi fanadi ayati janiya wahid al-asri aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badri. Ka gani ko? Wa ya'tika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. In kun shiga musiba ba Allah kuke kira ba, haka aka ce ku yi. Alhaji Ibrahim in ya zake cewa washabu himmata shekhi fi dhalika kullihi yahsul murad. Ku abokanci himmar Shehu Tijjani, duk abin da kuke fata kuke nema zai samu. Abin da annabi ya koyar ba bi kuke ba, ta za ku ce kuna son annabi? Daga cikin mafi ƙololuwar alamar son manzon Allah shine bin sunnarsa, ba kwa bi. Koyi da shi ba kwa yi, da shewunan kuke koyi. Kun fi kishin shewunanku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fi kishin shewunanku akan annabi. Har ka zo ka ce wai a gaya maka wai mun yadda ku masoya manzon Allah ne, to a ina? A ina muka yadda cewa ku masoya manzon Allah ne? Wallahi ba mu yadda ba. Wallahi ba mu yadda ba. Amma bari buga mana misali kaɗan daga cikin alamun da suke nuna cewa ba kwa bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin mafi ƙololuwan abu shine me? Shine aqida, shine tauhidi. Mafi ƙololuwan abu tauhidi, ba kwa bin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Bari buga mana misali ƴan uwa, bari ku gani. Mafi ƙololuwan abu ba kwa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa shine tauhidi. Waya za ku zo ku ce wai a gaya muku ku masoya annabi ne ko ba masoya annabi ba ne? Ba masoya annabi ba ne ba ku. Ba kwa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afwan, barin fara da shi karan kanshi. Na kawo muku baituka, to bari kuma ku gani a aikace. Shi dai Amin under 17 din, bari ku ji me yake faɗa. Da Allah bari ku ji da kanshi me yake faɗa. Ban sani ba tana nan a connecting.
Muna son ma taimakon.
Yawwa, bari ku ji da kanshi me yake faɗa. Sai ku gani suna bin annabi koko ba sa bi.
Muna son ma taimakon Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu.
Wai wannan ne fa yanzu yake cewa wai a gaya mai suna son annabi ko ba sa so. Wannan annabi ya koyar da wannan? Annabi ya koyar da wannan? A lokacin da yake wannan maganar Inyas ya mutu. A lokacin da yake maganar nan Tijjani ya mutu. Amma yake cewa Shehu Tijjani ya taimake su, Shehu Tijjani ya taimake su, Shehu Tijjani ya taimake su, Shehu Ibrahim Inyas ya taimake su, Shehu Ibrahim, duk fa ba sa raye. Duk ba sa raye. Kuma mun faɗa muka ce inda Shehu Tijjanin nan na raye, me yasa ya kasa taimakon mahaifiyarsa da mahaifin shi ne wai? Annoba ta kama su suka mutu, bai taimake su ba. Me yasa ya kasa warkar da kanshi, basir ya kama sha jini na ɗiga a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, ya kasa warkar da kansa, yake cewa muridansa la tusallu ma'i faman salla ma'i falyu'id. Kar ku yi sallah tare da ni, wanda ya sallah tare da ni ya sake. Me yasa ya kasa warkar da kansa? Kai kuma kake cewa wai kana neman taimakonsa, wai Shehu Tijjani ka taimake mu, Shehu Tijjani ka taimake mu. A cikin mafi kololuwar abu ba ku abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine aqida. To taya zaka ce wai kuna son annabi? Taya? Al-Hafizu a nan Kano me ya faɗa akan maulidi? Ya ce ko annabi ne ya zo ya ce mai kar yayi, ya ce wallahi sai yayi. Abin da ya faɗa kenan a nan Kano.
Ko annabi ne ya ce mai kar yayi, ya ce wallahi sai yayi. San annabi ne haka? Annabi ya ce kar kai abu, ka ce wallahi sai nayi. Annabi ne zai zo ya ce mai kar kai, ya ce wallahi sai nayi. In uwar shi ce ta gaya mai haka, ya ce wallahi baba sai nayi, za a ce yana son uwar shi? Sai annabi ne za a gaya wa, kuma kuna ji, kuna ji saboda munafunci kuka ƙi fitowa ku ƙalubalanci wannan abin. A kawo mana raddi ƙwara ɗaya da wani ya yi masa cewa abin nan da ka faɗa ba daidai ba ne. Ina ƙaunar annabi take a nan? Ina san annabi yake a nan? Ka suranta abin fa. Annabi ya zo ya ce hafizu karkayi, zai ce wallahi sai na yi. Abin da za ka suranta fa kenan, haka yake gaya wa mutane. Ko annabi ne ya zo ya ce kar na yi, ya ce wallahi sai na yi. Yau ku ne kuke zuwa ku ce wai a gaya mu kuna son annabi? Zai wa mahaifiyar shi haka? Zai wa mahaifin shi haka? Ba mahaifin shi ba ma, zai wa shehinsa haka? Ibrahim Inyas zai ce kar ku yi abu ku ƙi, kun taɓa? Kun taɓa Ibrahim Inyas ya ce kar ai kaza ku je ku aikata, kun taɓa yi? Bal ma tsarkake su kuke, faɗan magana suke ku zo ku yi ta bata kariya. Kuma yau kai ne zaka zo ka ce wai ana wai a gaya muku kuna son annabi. To ƙarya ne, ba kwa son annabi, ba kuma kwa kishin sa. Da bayanai na kawo littattafai biyu ne kawai, dan bana so abin ya tsawo. Na kawo Ashifa, na kawo Jawahirul Ma'ani. In ka isa ka zo ka warware, ka zo ka warware, ka ce in kana son annabi kuma kana saba wa sunnarsa, wannan ya nuna kai masoyin shi ne. Ka zo ka warware, ka kawo littattafan da suka tabbatar da haka. Kana son annabi kuma kana saba wa sunnarsa, ka zo ka warware. A lokacin zan fito ma da abin da ya fi waɗannan, saboda yanzu an yi maka flashing ne kawai, flashing aka yi maka. Salatin annabi ya koyar da sahabbansa, ya kira su suka zo suka mai tambaya. Annabi ya ce ƙulu, kaga filu amr, ku ce, ku ce, ko kuma kuka zo ka ce a'a ba za mu ce ba, ga wanda za mu ce. Lisanul hal, ba ma lisanul hal ba, hatta azantuttukan kun zo kun tabbatar. Wannan Abul Fathi, so nawa ka zauna kai Aminu Anda 17 kuka yi program da shi lokaci a Bauchi, ka je kun zauna kun tattauna da shi, kun yi program, kun yi barna, kun yi abubuwa marasa daɗi wanda ya sha bamban da koyarwar annabi, kun yi tare. Da ya zo ya yi magana a kan salatul fatihi, ya fi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiw da aniya. Yau ka fito kuka yi makari da ya je Ghana, in ban manta ba, kariya ya ba maganar Abul Fati. Ina san annabi yake anan? Ina san annabi yake? Wani ya zo ya ce abin da ya fito daga bakin annabi a cikin littafin Kashful Ilbas an Faidatil Khatmi Abil Abbas, cewa kuka yi yana daga cikin abin da ya dace ya kamata ga muridi ya girmama duk abin da ya fito daga shehu, ko da kare ne, ko da kare ne, kuka ce a girmama wannan abin. Duk abin da aka jingina shi zuwa ga shehi, kuka ce yana daga cikin wajibi mai girma mai amfani da zai amfani muridi ya girmama duk abin da ya fito daga shehu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam salati ya fito daga bakinsa, ba jingina mai akai ba, daga bakin shi. Abul Fati da kansa, wannan yaron beran faila da kanshi ya faɗa, ya ce sun yadda daga bakin annabi take. Ya faɗa ya ce sun yadda daga bakin annabi take, amma kuka zo ka ce ga wani abu wanda ba daga bakin annabin ya fito ba, kuka ce ya fi na annabi. Ina san annabi yake a nan? Ina san annabi yake a nan? To muka ce za mu ta kawowa Aminu Anda 17 babu lokaci, amma sai in kwana ina lissafa maka abubuwan da suka tabbatar wallahi ba kwa san annabi, wallahi ba annabi bane a gaban ku. Can kun ce duk abin da aka jingina wa shi a girmama shi, a girmama shi, amma ga salatin da ya fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam bai dame ku ba. Ina ga mu tsaya a nan, mu shiga gaba ta gaba saboda abubuwan da yawa, abubuwan da yawa. Mu shiga gaba ta gaba insha Allah. Mu shiga gaba ta gaba. Afwan, Mu shiga gaba ta gaba, bari mu ci gaba da jin sa. Sauran abubuwa duk za su fito a cikin bayanai insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka wannan amsa ta farko Aminu, mu ahlus sunna, ƴan wahabiyya, ƴan izala, duk komai zaka kira mu ɗaliban Abubakar Gumi, jikokinsa, tattaɓa kunnensa, ba mu gamsu cewa kuna son annabi ba. Ba mu gamsu ba, ba kuma mu yadda ba. Saboda haka in kana da amsa muna jiran ka insha Allah. Ga mu ci gaba da ji da Allah.
Akai dama
Ba wai zuwa kan shi ba, sai
Allah ne. Muna son amsa a nan. Idan izala wahabiyya sun yadda mu cikakkun masoya manzon Allah ne, to su fito su faɗa sai mu ba su amsa akan wannan taɓa hadisan manzon Allah wai cewa ba mu ce komai.
Wannan ai mun baka amsa.
To amma dai
Yanzu wannan kai muke jira.
Shine
Yawwa, yanzu wannan kai muke jira. Ba cikakku ba, ba mu yadda ba ne ga baki ɗaya, ba ma wai cikakku ba. An gane ko? Dan alqadi iya cewa yi mai gaskiya gurin san annabi shine wanda alamar hakan take bayyana a tattare da shi. Sai ya ce mafi madafarkon alamar shine aliktida'u bi, koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, koyi da shi. To a ina ne kuke koyi da manzon Allah? A gurin zikiri? A nan kuke koyi da manzon Allah? Ko a gurin aƙida? A nan kuke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A ina ne kuke koyi da manzon Allah? A ina ne? A addini? Allah ya kyauta. Bari ku ji.
To amma dai abin da nake so na yi magana a nan shine bari ku ji abin da ya faɗa kan mu Tijjanawa, wai saboda an taɓa Shehu Tijjani, an taɓa hadisin manzon Allah ba mu ce komai ba, wai amma an taɓa Shehu Tijjani yanzu mun ce wai mun ja layi, wal iyadu billah. Bari dai ku ji abin da ya faɗa da bakinsa.
Ya taɓa Tijjani ya zo jan layi. Yanzu ya zo jan layi saboda ya taɓa Tijjani. To lalle wannan jan layin ba wai zuwa kan shi ba, sai mun kama matsiyacin jan layin nan mun yaga shi, billahi lazi. Tsinka shi zami, ba ma mu zo gurin ba. Wannan jan layin ko naku ko wallahi azim sai mun tsinka shi. Da mun fahimci ba ku da mutunci, ba annabi ba ne a gaban ku. Ba annabi ba ne a gaban ku. Ana sakin annabi bai dame ku ba. Bari mu sake yi a gurguje gabaki ɗaya abin da muka yi magana a kansu. Bari ku ci abu na farko da ya yi a gidansu ya yi. Gashi. To kun ga ha'inci na farko da ya yi. Zan saka abubuwan da suka faru ne sai ya kauce, sai ya ɗauke, sai ya ƙi kunnawa. Kuma har ya gama surutunsa bai kunna ba. Ai da sai ka kunna. Da sai ka kunna. Sai ka ji abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Amma zan saka sai ya kashe. Kuma zan yi bayani sai ya kashe, to har ya gama kuma bai yi bayani ba. To amma bari mu saurare shi, za mu ba shi amsa daidai da shi insha Allahu ta'ala. Bari ku ji me yake faɗa.
Wannan ban fahimci ma wane ne cikin masu da'awan izala ta Jos ce ko ta Kaduna ne, saboda ba wani sananne ba ne ma sosai. Amma abu uku ne yake magana a kai. Abu na farko, an taɓa hadisan manzon Allah ba mu ce an zo wajen jallayi ba. Na biyu, masu taɓa hadisan manzon Allah wai mun ba su mafaka a gidajenmu. To abin da muke so mu nuna masa abu biyu a cikin kowace nukuɗa cikin maganarsa ne kawai a gurguje. Na farko, cewa an taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mu ba su kariya ba. Wannan magana da wannan mutum ya yi ƙarya yake yi. A ya bi shi wannan yan bin da yake magana yake wakilcin ko kuma almajirin masassaka ko ya bi account ɗinsa zai ga raddi da ya yi wa Sheikh Imam Junaidu. Me yasa ya wa Sheikh Imam Junaidu raddi? Na farko kenan. Sannan
A kafin ka je na biyu, har yanzu fa baka kauce ba, har yanzu ba wani abu ka zo da shi sabo ba. Da Allah ƴan uwa, wannan kawai amsar da zan bashi a taƙaice take.
Aminu Anda 17, raddin da Junaidu yayi wa Masussuka da raddin da shi MB yayi wa Junaidu, dan Allah ka ɗauko daidai gurin, ka saka date ɗin, ka saka date ɗin da shi ma MB yayi wa Junaidu raddi. Zaka ga ba ku fara wannan raddin ba sai da aka taɓa shehunanku. Har yanzu ba mu canza ba, ba ku fara wannan raddin ba sai da suka biyo ta kan shehunanku. Ka ɗauko date ɗin, ka ɗauko yaushe ne Junaidu yayi wa shi Masussuka ɗin raddi, yayi musu magana, yayi magana akan masu bin Alƙur'ani zalla ɗin, masu ƙaryar bin Alƙur'ani zalla. Wannan assignment na baka, in ka haifu dan Allah ka ɗauko karatun ka saka, ka sa date ɗin, ai za a gani. Sai ka ga yaushe kuka fara raddin. Wai shi ma bari ku ji yayi raddi, amma bari ku ji lokacin da yayi raddi. Wannan amsar ka kenan. Junaidu bai fara raddi ba shi ma sai da ya ga an taɓa shehunnansa. Shekara nawa ana yi bai yi magana ba, sai bari ba zan faɗi lokacin ba, amma ka zo ka faɗi date ɗin da Junaidu ya wannan karatun. Shi ma kuma MB ka faɗi lokacin da ya yi, za a gane cewa annabi kuke kishi ko shehunnan naku. Bari ku ji shi ma wai yayi raddi.
Tun watan Ramadan da ya wuce, ni ma a cikin karatuttukan da muka yi, na yi magana akan wannan ƙadiyya.
Bari mu ɗan dawo baya kaɗan.
To abin da muke so mu nuna masa abu biyu a cikin kowace nukuɗa cikin maganarsa ne kawai a gurguje. Na farko, cewa an taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mu ba su kariya ba. Wannan magana da wannan mutum ya yi, ƙarya yake yi. Ya bi shi wannan yan bin da yake magana yake wakilcin ko kuma almajirin Masassaka ko ya bi account ɗinsa, zai ga raddi da ya yi wa Sheikh Imam Junaidu. Me yasa yawa Sheikh Imam Junaidu raddi? Na farko kenan. Sannan tun watan Ramadan da ya wuce, ni ma a cikin karatuttukan da muka yi, na yi magana akan wannan ƙadiyya. To, bambanci da ku.
To kun ji, Kun ji yan uwa, watan Ramadan fa da ya wuce, wata nawa kenan? Wata 2 zuwa 3 da suka wuce, wata 3. Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, yanzu ana Zulqa'ada, wata 2. Shine Aminu Anda Samiti ya raddi. Kaga dai yanzu bai canza ba ko? Sai da aka fara taɓa shi wannan suka yi karatu, suka fito suna haushi. Shi ma Junaidun sai da lokacin da ya ga ƴan ƙalaƙatan sun farma shehunansu, sannan a lokacin ne ya fito shi ma ya fara ba da kariya. Har yanzu dai kuna nan a kai. Ba ku nuna kishin annabi ba, ba ku nuna ba. Saboda haka ba abin da ya canza. Maganar cewa kuma wai na ce ba kwa kishin annabi, ba ku ba da kariya ba, kun ba ƴan ƙalaƙato gurin zama, wannan abu ne in ka koma karatun ai na tabbatar me nake nufi, na yi bayani a kai. Na yi bayani. Saboda haka yanzu ga tambayoyi nan na maka, za mu ci gaba. Na ɗaya, da Allah ka kawo mana lokacin da Junaidu ya yi wannan karatun. Junaidu bai yi karatun nan ba, shekaru aru-aru ƴan ƙalaƙato suna taɓa annabi, ba waɗanda aka san suna ba da kariya sai Ahlus Sunna. Mu ƴan izala, mu ne muke fitowa mu ba da kariya. Ka je ka kalli muƙabalolin da aka yi, hatta a TikTok ɗin da ka je ka ga karatun nawa a ciki, shi MB ɗin in yana ji na ya kira yanzu ya tabbatar so nawa na tattauna da shi. So nawa? To dan Allah ya shigo ya gaya mana so nawa kuma ɗan ɗariƙa cikin waɗannan masu haushin a TikTok suka tattauna da shi so nawa. Su suke buɗe gida ya shigo, da lokacin ko gida ma baya buɗewa. Gidansu yake shiga. Yayi kane kane Maulana MB, Sayyidi MB, gidan da kuma wannan ɓeran fairan yana shigowa har cikin gidan yayi karatu. Har gidan zai zo yayi karatu. Gidan zakin zaki sun sani. Gidan wata na Kande sun sani. Duk yana shigowa ya zo yayi karatu. Gidan wata ‘yar na goma sun sani. Hajiya Nana sun sani. Duk waɗannan gidaje ne na naku na ‘yan bid'a suna shigowa su zo. Shi Abul Fatih yakan shigo ya zo yayi karatu. Ya zo yayi abubuwan da zai yi. To nan fa MB yake shiga su ba shi kujera zaunanna. Ya zo ya baje kolinsa, suna ji su shiru. Suna ji su shiru.
Ba abin da suke faɗa ya rushe hadisan manzo Allah, ba ruwansu. Amma ran da ya fara taɓa shehunnansu shine fa suka fito suka fara wannan haushin. Shine suka fara wannan haushin. Saboda haka har yanzu kai ma Aminu under 17, raddin da kai, bayanin da kai a lokacin azumi ka makara, me yasa baka yi a baya ba? Ƙa'ida ce suke cewa la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Baya halatta jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatarsa. Shekara 1, 2, 3, 4, 5 da suka wuce me yasa ba ku yi ba? Tambaya ce. Dan Allah, shekara 1 da 2, 3, 4, 5 da suka wuce me yasa ba ku yi ba? Akwai littafi Malam Jafar Mahmud Adam tun yana raye, yana nan an buga da Hausa akan Kala Kato ƴan Qur'aniyun. Ina naku yake? Ina naku yake? Shekara aru aru Ahlus sunna ne ke faɗa da mutanen nan. Ina faɗan naku yake ku? To amma zai yi wata magana wai mu kiranmu da awarmu ta sha bamban da tasu. Shi yasa su suna yi su wato wani wayo yake so yayi. Ya manta cewa mu ɗalibai ne na shari'a daidai gwargwado, alhamdulillah. Wai mu zai mawayau, wai su da'awarsu, ka gane ko, ba sa kore maɓarnaci. Wannan yana so ya nuna mana za a iya ganin su suna zaune da shi, amma salo ne na da'awa. Bari ku ji sai mu bashi amsa. Munafunci dodo ne yakan ci me shi.
Izala ta Jos ce ko ta Kaduna ko ta ma ina ce izalar. Bambancin mu da ku shine mu a wajen da'awar mu, mu muna bin usulub na Alqur'ani ne. Ku lokacin da za ku yi da'awa, a lokacin bid'ar da'awa take bayyana a tattare da ku. Kuna amfani da kausasan lafuza a wajen da'awa, sannan kuna tsanantawa a wajen da'awa. Shi kuma da'awa, ka kira ɓatacce wanda ya kauce wa hanya, ka nuna masa abin da yake daidai, ba da irin wannan uslubin za ka same shi ba. La'akari da Alƙur'ani, Allah yana ce mana ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Bil hikma, da lallashi ake da'awa. To wannan lallashin da muke bin uslub a hankali shine kuke cewa mu ba mu damu da hadisan manzon Allah ba. Saboda me? Saboda mu fito mun ce kafirai ne, ƴan kaza kaza ne, fa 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 fa. Wannan uslubin ba na musulunci ba ne.
Kun ji ko? Ba su fito sun ce kafirai ba ne. To za mu nuna ma inda Tijjani ya kakkafirta kowa. Kaga shi ma usulubin ba na musulunci ba ne kenan. Ko? Ba na musulunci ba ne inda Tijjani ya kafirta duk wanda bai bin shi. Ƴan ɗariƙa suka kafirta duk wanda bai bin Tijjani. Kenan shi ma ba usulubi ba ne na musulunci. Na biyu, ya ce wai ai su suna bi a hankali a hankali, shi yasa ƙoƙarinsu shine kamar yanda yake so ya isar mutanen su fahimta. Kaga a nan yana so ya nuna mana dan mun gansu haɗe da ƴan ƙalaƙato, wai usulubi ne na da'awa. Usulubi ne na da'awa. Kana zaune ɗan ƙalaƙato ya ja hadisi ya ce bai yadda ba, kai kuma da yake daƙiƙi ne kana zaune ka ƙyale shi. Usulubi ne na da'awa. Usulubi ne na da'awa ya jawo abu ya jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam barna, duk kana zaune usulubi ne na da'awa ka ƙyale shi. To wannan usulubin na da'awa ƙarya kake, ya saba wa ka'idar Alqur'ani. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Wannan usulubin da'awan na munafikai ne. Wannan usulubin da'awan ba na musulunci ba ne ba. Zai jawo hadisi ya mai mummunar fassara, ya ce ƙarya ne wannan hadisin, ya ƙaryata hadisin Annabi. Fa Ibn Hazmin ya ce mai ƙaryata hadisin Annabi ba musulmi ba ne. Kaga Ibn Hazmin ba dan izala ba ne. Ba dan izala ba ne. Saboda haka wannan yake ishara zuwa ga wannan dai abin ne, kuna zaune da su ne dan ba su taɓa shehu ba. Suna taɓa shehu, ai gashi kun yi ca, kai ma yanzu ka ce wai kayi musu karatu da azumi. Junaidu ya fito yayi Haukarsa. Shi ma wannan kun fito yanzu kuna haukanku saboda sun taɓa shehunanku. Me yasa a shekarun baya ba ku yi ba? Abu na biyu, ya ce usulubi ne na da'awa. Da Allah jama'a ku ji wannan, usulubi ne na da'awa a jawo hadisi a markwaɗa shi a faɗi mummunan magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, usulubi ne na da'awa. Kai kuma kana zaune kai shiru har a gama ka ce kai baka yadda da wannan hadisin ba. Usulubi ne din na da'awa wannan? Haka da'awa ku ta koya muku? Bari ku ji. Shi wannan MB, domin duk shine kanwa uwar gamin dalilin wannan abin. A gidan 'yan ɗariƙa ne ya jawo hadisi a cikin Sahihul Bukhari ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu wanda za ku ji. A gidan 'yan ɗariƙa ya wannan abin. A lokacin ina ganin Ahlus sunna iya waɗanda na kiyaye Allah a lokacin sun kai mutum 5 waɗanda suka yi kuka. Allah a lokacin sun kai 5, amma wallahi a cikin 'yan ɗariƙa akwai waɗanda suka zo, na rantse da Allah kariya suka riƙa ba ɗan MB ɗin. Kariya. Akwai wanda ma kai ɗan ɗariƙa ne moderating ɗin tattaunawar a lokacin da aka titsiye shi, muka ce sai ya zo ya tabbatar. Duk inda aka gan shi muka ce a daina tattaunawa da shi sai ya zo ya tabbatar da wannan abin da ya ikirari. Amma yan ɗariƙa ko a jikinsu kuma a gidansu ya faɗa, saboda bai taɓa shehu ba. Hadisi ne ya ɗauko ya kawar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne, wanda a ka'idar aure zaka kama kan mace haka a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kai addu'a. Ina fata an gane, ka kama kanta kai addu'a. In kai addu'a ka roki alkhairin da Allah ya halicce ta da shi, da ɗabi'unta na alkhairi da sauran abubuwa dai ga baki ɗaya, alkhairinta da alkhairin da aka halicce ta da shi, duk za ka yi waɗannan addu'o'i. Kuma matarka in ka riga ka aure ta, akwai inda aka yi maka shamaki? Kuma da me mata take zama mace? Ina ce in mutum ya ce na baka ‘yata ka ce ka karɓa, me ya rage? Ba sadaki ba ne? An yi siga, sai sadaki. Waliyai ga su nan, dama kai namiji kana walita kan kana wakilcin kanka, shi kuma gashi waliyinta ne, shaidu kuma ga su nan, sadaki za a bayar. To amma bawan Allah nan da ya kawo wannan hadisi, ba hadisin nake so in yi sharhi ba ko ƙarin bayani dan duk wuce wannan. A gidan sai ya jingina wani abu, bari ku ji.
Da nake karanta yau kwana uku cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5976, annabi ya taho da sahabbai ya ce su jira shi. Bayan sun jira shi ya zo wajen wata mata, ya ɗauki hannunsa annabi ya ɗora akan kafaɗarta.
Kun ji ko?
Matar ta zumbura ta tashi.
Ya ɗauki, ku ji dan Allah, ku ji wannan. Annabi ya ce sahabbai su jira shi, ya je gurin wata mata. Ka gani ko? Bin nakira, wata mata. Bari ku ji.
Tashi. Bayan sun jira shi ya zo wajen wata mata, ya ɗauki hannunsa annabi ya ɗora akan kafaɗarta. Matar ta zumbura ta tashi ta ce da annabi, ka ji tsoron Allah.
Ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kan kafaɗarta, matar ta yi zumbur ta tashi. Waɗannan guraren su aka titsiye shi aka ce sai ya kawo. Wallahi ɗariƙa a lokacin a gidansu ya waɗannan abubuwan. Bari ku ji.
Ka ji tsoron Allah. Har matar take cewa, annabi ya ce to ke bani kanki, ta ce kamar ni kasaitacciya zan baka kaina, Allah ya mun tsari da kai. A ce wai annabin ake gaya wannan, kuma mu ce ba mu yarda da wannan ba, kuma a ce mana kafirai.
Wallahi gaba ɗaya ba mu yarda da wannan.
Mu kuma wai wanda ya yarda da wannan, wanda ya yarda da wannan kuma, wanda ya yarda da wannan kuma wai shine ma yake inkarin kai ba musulmi ba ne. Kuma wannan
Kun ji ko? A gidansu fa yake kora wannan hadisin, hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Aminu under 17, ka yarda da wannan hadisin ko kai ma baka yarda da shi ba? Da Allah Aminu under 17, ka yarda da wannan hadisin ko kai ma kana tare da MB din? A gidansu yake yi. Kaga an rushe hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rushe gaba ɗaya, ba su mai inkari ba. Annabi wai ya je gurin wata mata, bin nakira, ya je gurin wata mata, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kan kafaɗarta, matar ta yi zumbur ta tashi.
Ku ji wannan abin dan girman Allah. Matar ta yi zumbur ta tashi. Da sai ya kawo mana ai. Ba wani ɗan duniya a cikinsu ɗan ɗariƙa da ya ce da Allah buɗe littafi ka nuna mana, saboda ba shehu aka taɓa ba. Amma da ya taɓa shehu, da ya taɓa shehu, yana taɓa shehu jama'a, hankalinsu sai ya tashi. Suka dunguzuma, suka fita hayyacinsu gaba ɗaya. Bari ku ji me suke faɗa. Bari ku ji me suke faɗa, saboda an taɓa shehu. Da ana taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da shi wannan Aminu Under 17 baya so ya ji an faɗa. An taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi shiru, amma da aka taɓo shehu, wallahi bari ku ji me suka ce. An zo jan layi, bari ku ji.
Bari kunna maka ji, saboda dama wallahi tallahi Shakar Zuwan tun ba yau ba, ka san yayi magana akan su Shak Junaidu ma, amma me kafin Shak Junaidu ma ai ya taɓa wasu malaman namu.
Kun ji ko?
Wannan to amma yau ya zo
Ya taɓa wasu, kaga fa su kwata-kwata ba yana taɓa Annabi ba ruwansu. Kawai dama a baya suna jin haushin shi, ya taɓa Junaidu. Waye Junaidu? Waye Junaidu? Ana maganar Annabi, wace shara ce kuma haka? Ana maganar Annabi, waye wani Junaidu? Wai a baya ya taɓa Junaidu, ya taɓa wasu shehunnansu ma. Yana fa taɓa Annabi a lokacin ba ruwansu, bai dame su ba. Kwata-kwata bai dame su ba. Amma tun da yanzu ya biyo ta kan shehunnansu, bari ku ji an zo jan layi.
Jan layi. Akan su Shak Junaidu ma, amma me kafin Shak Junaidu ma ai ya taɓa wasu malaman namu muka ɗan wannan, to amma yau ya zo jan layi. Bari kunna maka gani mana, me kake ci na baka na zuba, what the top na baka na calm down. Calm down.
Boss me na this our MB o, this MB wey we dey relate very well with.
MB ce namu dai wanda muke girmama shi.
Wallahi ashe ɗan iska ne.
Wallahi MB namu, boss.
MB namu wanda muke girmama shi, ya ce wallahi MB dai namu ashe ɗan iska ne ba mu sani ba. A lokacin fa yana taɓa Annabi ba ɗan iska ba ne. A lokacin yana rushe hadisan Annabi ba ɗan iska ba ne. A lokacin ya ce babu wani hadisi na Annabi ba ɗan iska ba ne. Amma sai yau da ya taɓa shehu to ɗan iska ne. Da ya taɓa Tijjani ɗan iska ne. Da ya taɓa Inyasi ɗan iska ne. Ko? Haka kuma kuke cewa wai kuna abin nan. Sannan ya yi wata magana saboda in dunƙule, wai idan wai da na ce ana ba su mafaka a gidaje, wai in je ga manya-manyan gidaje nan, gidan su Ɗahiru Bauchi, gidan su Sharif Saleh, ko su ƙanana-ƙanana, wai wane ne ya ba su mafaka? In ba daƙiƙanci ba, ka san akan me ake magana ai. Kuma can ɗin ma alaramman Masussuka a ina ya zauna? Alaramman Masussuka ina ya zauna? Alaramma na Masussuka ina ya zauna? Da Allah ka bada amsa. Masussukan da kanshi ya faɗa alaramma yana ƙwarai da gaske. A ina alaramman Masussuka ya zauna? A gidan wa ya zauna? Kuma a lokacin da ya zauna wace aƙida yake kai? Ka fito ka bada amsa in ka isa. Wannan na baka amsa akan shehunan naku. Ka fito ka faɗi alaramman Masussuka wanda yake ja mai baki, gidan wa ya zauna da Allah? Kuma lokacin da ya zauna yana da wace aƙida yake kai? Ka fito ka tabbatar mana. Masussuka yana zuwa ya faɗi ya gaishe da shehunku ko baya yi? Yana zuwa ya gaishe da shehun ko baya yi? Idan yana yi, me yasa shehun baya mishi nasiha ya faɗa mishi cewa lallai lallai abin da yake kai ɓata ne? In ya taɓa faɗa, kawo gurin. Bai taɓa shehun ku ba. A mutumin da ya ce Kiristoci ma sun fi mu, saboda me? Saboda su ba sa zagin shehunnansu. Abin da fa ya faɗa kenan. Wai ku yan ɗariƙa yau ku ne za ku zo ku faɗi wannan maganar ma? Wanda ku kuka ce gara Kirista da ɗan Izala? Me dalilin ka? Shehu ya ce saboda su in sun zo sun ga suna wazifar su, ba za su zagi wazifar su ba, za su ce sorry, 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 sai su wuce. Haka shehu fa ya faɗa. Haka shehu ya faɗa.
Ba sa zagin waliyansu, ba sa zagin shehunansu, kuma in sun zo sun gan suna wazifa za su ce sorry, sorry, sorry. Mu kuma muka gani za mu ce aikin banza. Abin da fa Shehu ya faɗa kenan, ya fifita Kiristoci a kan mu. Me yasa? Saboda mun ce abin da shehun suka zo da shi ƙarya ne, ba shi da alaƙa da addini. Shehu ya kafirta mu, ya ce gwara Kiristoci da mu. Kai yau kai ne zaka zo ka ce wai a gaya maka inda wai shehunan ku suka ba Kiristo, suka ba ƴan ƙalaƙato mafaka? A gaya maka? To ka ƙaddara ma, tunda galibi ba akan wannan muke ba, ka san akan me muke magana, amma ga amsa nan na baka guda biyu. Na farko, babban dai daga ciki wanda ɗalibin shi ne ma muke wannan magana a kansa, to shi masussukan da Allah ka fito Aminu under 17 ka gaya mana wannan alaramman masussuka, da Allah ina ya zauna, waye ya yaye shi ma? Waye ya yaye shi? Dan girman Allah ka fito ka faɗa mana waye ya yaye alaramman masussuka, kuma a lokacin da ya yaye shi, shi alaramman wace aƙida yake kai? Masussuka yana zuwa ya gaishe da Shehu ko bai zuwa? Shehu ya sa mai albarka. Ina buƙatar wannan amsar. Sannan su waɗannan da muke magana a kansu gidaje suke buɗewa. Wannan ɗan ƙalaƙato ya shigo ya zagi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ruwansu. Ba za su ce uffan ba, ba za su yi wata magana ba, haka za su ƙyale. Amma yau da aka taɓa shehunanku, saboda shehunan su ne jallayinku, ya yi faɗi magana cewa wai ya kamata da aka ce jallayi, wai ai ba wanda bai kuskure. To na ji daɗi da ka gane cewa jallayin kuskure ne, amma baka sarraha ka fito ka faɗi cewa lallai kuskure ba ne ba. Wai ba wanda bai kuskure, sai waske sai ce amma kaga kamar su wane da su wane sun faɗa haka. To ai ba kamar su ba, su ma shehunan naku sun ce su ne jallayin ai. Shehunanku sun ce su ne jallayi, jallayin da in ka ƙetara ka faɗa musiba duniya da lahira, jallayin da in ka ƙetara shi wuta za ka je, jallayin da in ka ƙetara shi ka zama kafiri. Shehunan ku sun faɗa. Yo kana ana maganar ana babbaka giwa wa ke jin ƙaurin ɓera, ana maganar shehunan ne fa. In ka ce mini Shehu Ɗahiru Bauchi, Shehu wane ne, Shehu wane ne da ka lissafo, to ni ba ma ta su ba, Ibrahim Inyas da shi Shehu Tijjani da manya-manyan shehunan naku sun faɗi cewa su ɗin su ne idan ka ƙetara wuta za ka je. Ka san gurin Aminu ko baka sani ba? In baka sani ba, ma ɗa daga ta gaba, ma ɗa daga ta gaba, dan kar abin ya mana tsawo insha Allahu, kuma a samu a za mu tuttura saƙon dan ya je mishi, kuma ƴan uwa a taya mu yaɗawa dan ya je mishi, ya je kunnensa, ya ji saƙonmu. Kuma wannan maganar kakaf ina magana da yawun duk wani ahli sunna cewa mu ba mu yadda ku masoya manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka tabbatar mana. Tambayar ka ta farko da kai, duk amsoshin da na baka ni ma na bujuro ma da tambaya, ka zo ka amsa. Wannan shine a taƙaice. Zan buƙaci abu biyu. Don Allah duk wanda yake hawa TikTok, don Allah ya kira number da na saka ya zo ya tabbatar shin 'yan ɗariƙa sun ba 'yan ƙur'ani zalla mafaka ko ba su ba su ba. Idan akwai wani ɗan ɗariƙa da yake hawa TikTok, shi kuma ya zo don Allah ya ƙaryata cewa ba su ba 'yan ƙur'ani mafaka ba, ba su ba 'yan ƙalaƙato mafaka ba. Da Allah wannan ina buƙata. Idan Aminu under 17 kana nan ko ɗalibanka waɗanda suke da ƙwari, za ku iya kira ku zo ku ƙaryata abin da na faɗa, ko ku tabbatar, ko kuma ku ci gyara na. Wannan shine abin da za mu yi na ƙarshe. Zan buɗe layin waya insha Allahu ta'ala minti 1 zuwa 2 zuwa 3. Idan ba a kira ba insha Allahu ta'ala sai mu rufe, sai kuma zama na gaba. Allah ta'ala ya mana muwafaka ya datar da mu. Yanzu mun buɗe layin waya, ga number wayan nan na saka. Ga number waya nan na saka. Saboda haka wanda yake da ta cewa bismillah. Ahlus sunna ku kira ku tabbatar musu da cewa abubuwan da na faɗa, kai ko ɗan bid'a ne, in dai za ka yi adalci ka zo ka tabbatar shin 'yan ɗariƙa suna ba 'yan ƙur'ani mafaka 'Yan ƙalaƙato mafaka a gidajensu a TikTok ko ba sa yi? Suna yi ko ba sa yi? Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine. Wannan shine. Amma maganar ka zo ka ce ba kwa ba su mafaka bai ma taso ba. Kun sani. Alaramman masussuka ɗin ma naku ne. Kuma ku ake wa ɓarna. Mu muna taya ku yaƙi ne. Ku ake wa ɓarna, duk wanda zaka ga an ja, ku ake kwashewa, kamar yadda Nasir Almaliki ya faɗa. Ya ce ku ake kwashewa. Saboda ku kamar ba ku da hankali ne. Duk wanda ya zo, in dai ba zai zagi Shehu ba, kawai sai ku bashi mafaka. In dai ba zai zagi Shehu ba, sai ku bashi mafaka. Wallahi haka kuke, ku ba ku da alƙibla. Okay, to ina zuwa, bari yi connect. Afwan.
Bluetooth mode.
Afwan, afwan. Da Allah jama'a a yi haƙuri, an kira to kuma Bluetooth ta yi disconnecting, amma dai ina so in yi connecting yanzu.
Connected.
Yawwa, to malam, bismillah, ana jin ka. Na'am. Amin, amin. To, ya dai ki fitowa.
Magana da kai malam gaskiya ne, wannan magana da ka faɗa, yan ɗariƙa magana ta gaskiya sun ba wa yan ƙuraniyun wato mafaka ɓangaren abubuwa da dama wanda suna ganin kama suna goyon bayan su.
Disconnected.
Gaskiya ne.
Kaga akwai wani malami daga ina jin Maiduguri. Kaga magana da shi yanzu yana goyon kai tsaye, za ga yana magana da yan izala ma misali fara kawai kai tsaye yan ɗariƙa a yan ƙur'aniyun. Saboda ai ya kawo abubuwa dai da daman gaske wanda yake za ga cewa kai tsaye goya musu baya yake. Tun daga lokacin da Malam Jaridu ya fito ya yi magana akan wannan ba su da alaƙa da to, shi kuma a lokacin ya fito yake ta nuna cewa kamar su ne ma suke da wannan. Saboda haka wannan abin da ake wayar da mutane, ake wayar da kan mutane yana da kyau a gaba da ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin malam. Malam Nafi'u, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa,
Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To ga Malam Nafi'u ya 'yan ƙalaƙato mafaka. Eh sosai. Ƴan uwa sai a kira ta WhatsApp ne, shi ya kira direct call, shi yasa ba a ji sosai. Eh, a kira ta WhatsApp saboda ƴan uwa su samu su ji. Wallahi su suke ba su mafaka. Allah. Su suke ba su mafaka. Eh, ga malam ya kira, bari in kira shi. Su suke ba su mafaka. Allah, su suke ba su mafaka. Kamar dai yanzu na ga kiran, ko kiran tun na tuntuni ne. Allah, kamar su suke ba su mafaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To wai me yasa ba ta yi da abin nan?
Akramakallahu.
Malam Anwar, barka da rana.
Barka ka da malam, Allah rufa asiri.
Amin, amin. Malam Anwar, kana shiga TikTok ai?
Wallahi ai mu ne yan TikTok, muke gurguma da yan Kala Kato da yan darika Tijjaniya da yan Shi'a da duk wata akida da ta gurbace ta zama kamar akida da yake tana wato kishiyar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato lokacin da yan Kala Kato suke zuwa yan gidan yan darikan Tijjaniya a ba su wuri, ana ma har ma shi an bi Qur'ani ke cewa kamar salatul Ibrahimiyya karya ne, yafi yadda salatul fati salatul Ibrahimiyya.
A gaban su.
Da na taɓa shiga gidan su, kaga ban su na shiga gidan nace ku ji tsoron Allah, kuna cewa kuna son manzon Allah, kuna cewa ku masoyin manzon Allah ne, yana karyata abin da ya fito bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana tabbatar da abin da ya fito wurin Shehu Tijjani, wanda wannan magana da ya fito cikin Shehu Tijjani musulman duniya yan dariƙa Tijjani kawai suka yarda da su, amma musulman duniya duka ba wanda ya yarda da wannan salati ko.
Gaskiya ne.
Amma gaban ku yaro yana karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani irin son manzon Allah kuke yi ku? Shin ku kuna son manzon Allah da gaske kuwa?
Wallahi.
To yau wallahi kuma abin da ban mamaki, shaida MB ya zo ya ci mutunci, cin mutunci ya ma Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Shi aka fito ana cewa aka fito aka ji wa nemi zaman lafiya. Ashe wannan ya gwada lalle ba ku ba masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Mu kamar ahli sunna babu wanda zai taba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai taba hadisan manzon Allah, babu wanda zai taba hadisan manzon Allah. Ka taba kowane malami, ka ci mutuncin kowane malami, ba ruwan mu. Amma ka taba hadisan manzon Allah, wallahi za mu ba da kariya da jininmu da iyalinmu da komar mu.
Gaskiya ne.
Da haka Wannan yan darika Tijjaniya su ji tsoron Allah, ba manzon Allah ko guda a cikin zuciyarsu. Abin da ke cikin zuciyarsu shine Shehu Tijjani, Shehu Ibrahima. Wato duk akwai sanda wannan darika taba cewa ko me kake yi inda baka taba Shehu Tijjani ba ruwansu, ko me kake yi inda baka taba Shehu Tijjani, kuma kan TikTok. Kan TikTok yau da ya zo ya taba Shehu Ibrahim, kuka ce kuke cewa wa a ha ja a hada kai a yi hoto a ce wa addini ba ra'ayi ba, addini ba fada ba ne, ra'ayi ne kowa ya tasa. Addini kowa bai yin tasa, kowa irin na manzon Allah shine addini.
Ka gani ko? Subhanallah. Shine ka'ida.
Wannan shine addini, shine ka'ida, kowa irin na manzon Allah. In baka yi na manzon Allah ba mu baka. Da haka lalle cewa kamar suna ba yan darika kariya, shakka babu suna ba yan darika Tijjani, suna ba yan Kala Kato kariya.
Ɗauke shi.
Suna su kama ma yan Kala Kato kan TikTok an su maka, domin gidansu ake zuwa, mu da ku ai ba tattaunawa tsakanin mu, ai mu da ku kaza kaza kaza, shikenan sha sa yan izala gaba, sha sa Ahlus sunna gaba. Wannan shi ne abin da suka dai so shi yau ke gwada ashe wannan ke gwada ce ashe maja ba alkhairi ba ne. Kana kallo abin da wani ke yi ba daidai ba ne, ka je ka hada kai da shi wa ya zaman lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mu Ahlus sunna ayi na manzo Allah shine zaman lafiya. In baka na manzo Allah ba babu baka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, babu baka.
Wannan shi ne.
Kowane malami cikin Ahlus sunna, be it ko sahabi, kun san sahabbai har zuwa yau babu malamin da ba karbawar shi ba mai ma shi banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da manhajin Ahlus sunna ta koyar da mu. Da haka malam Allah saka maka da alheri, duk tambayan da kai ya wai Allah ya zo ya amsa tambayoyin kuma ya gwada kamar lalle su masoyin manzo Allah ne. Ba shaida ka taba Shehu Tijjani fa ko da ku fito ku tuna ku masoyin manzo Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan duniya wazi kowa ya gani.
Ƙwarai.
Allah sa mu dace, Allah rufa mu asiri.
Amin Malam Anwar.
Babu ɗan da Tijjaniya ku bugo ku karyatar da Malam Muhammad Sani Zariya gashi zamne. Ku bugo ku karyatar da shi.
Yawwa shine.
Don girman Allah ku bugo ku nuna kamar abin da ya faɗi karya ne, ba ku tare da tun farko ba ku tare da yan Qur'ani zalla.
Shine. Yawwa. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shi da abin da muke buƙata insha Allah. Jazakumullahu khairan.
Amin amin Malam Anwar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya karɓa mana. To ƴan uwa kun ji. Da Allah sai a bugo ga wani Rabiu shi ma ya kira. To bari in kira shi in gani insha Allah ta'ala. Wallahi mutanen nan ƙarya suke yi, ba da gaske suke son annabi ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ina kwana, ina gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah man Rabiu, ya gwagwarmaya. Je ka ta buɗe.
Alhamdulillah, ai gwagwarmaya sai ku. Rabi'u ne daga ƙasar Faransa.
Malam Rabiu, ya ayyuka?
Alhamdulillah wallahi malam. Ai muna ganin
Malam Rabiu, ka ga karatunmu ko?
Eh, a muna ganin karatu ai malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Ka taɓa cin karo da wani yanayi da 'yan ɗariƙa suka nuna goyon bayansu da 'yan ƙalaƙato ko baka taɓa cin karo ba dan Allah?
A malam ai wato shekara wajen 10 zan iya cewa 12 ko 13 ko 14.
Na'am.
Da mutanen muke kwafsawa da su ba kaɗan ba, suna nan akwai wani duk sunayensu idan ka ji sunayensu ma za ka ji sunan kamar sunayen maguzawa ne.
Na'am.
Akwai wayan suna nan wai ba ji ba wa sunan shi ne, ba ji ba gani ne wani haka dai sunayen su gaba ɗaya sunayen maguzawa ne mutanen nan. Wallahi ma yanda ka ga hakan nan yan ɗarika in dai ba shehunsu aka taɓa ba to ba ruwansu. Dan ka taɓa addinin musulunci, ka taɓa Allah, ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taɓa mala'ika, ka taɓa sahabbai, ka taɓa wani babban malami gum kuna tare. Kuma ma za su ɗaure indi.
Amma kana taɓa shehunsu.
Amma a yanzu yanzu nan ne. A wancan lokacin da muke gwagwarmaya wallahi mutum ɗaya ne ɗan ɗarika.
Subhanallah.
Yana nan wani malami yanzu na ganin sun bashi masallaci ma, shi kaɗai ne na san ya tsaya tsayin daka yake ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Amma gaba ɗaya yan ɗarikan nan suna bayan yan kalakatan nan.
Allahu akbar.
Gaba suna bayan yan kalakatan nan.
Allah ya sa mu dace.
Nan a cikin zuciyata lokacin ana ma yan ɗarika raddi ba kaɗan ba, wallahi Allah ne kaɗai bai yi na buɗe baki na mu malam Sani Rabi'u Alkanawi magana a ce akan yan kalakatan nan ba sun yi ƙarfi, ya kamata a yi wa kansu wallahi kuwa.
Gaskiya ne.
Amma kaga cikin ikon Allah, saboda abin ya fito fili sosai yanzu, kaga kowa ya yi kansu, kuma wallahi sun fi kowa shari wa'annan mutanen. Ai shi masu suka wato ka san wani mutum ne mai wayo.
Sai yana ƙoƙari ya riƙe zuciyar 'yan ɗariƙa, saboda shi ya san cewa 'yan ɗariƙa ta inda ake riƙe zuciyarsu kawai kar ka zagi Shehu.
Eh, su haka ne. Shine kai nasu ne, in dai baka taɓa Shehu kai nasu ne.
Shikenan, ai ya faɗa ai. Kamar yadda ka faɗa ka ce yana zuwa gurin Ɗahir Bauchi, ai ya faɗa da bakin shi ai.
Ya faɗa ƙwarai.
Yake ce ma shi wane ne su mutanen da suke zuwa har gaban Dahiru Bauchi su gaishe shi ya kuma sa musu albarka.
Sosai. Sosai.
To ya faɗa.
Sosai.
To yana kawai maganar da ka faɗa malam, kana akan ta kowa haka haka take, haka take.
Kaga kenan Eh, kaga man Rabiu, wato kenan ya nuna duk abin da Masussuka yake yi albarkar Ɗahiru Bauchi ce kenan.
Shi wannan yaron. Albarka tunda ai duk ɗaya, duk san makal.
Na gane, shi yasa mai albarka.
Shi yasa mushi albarka, kuma su kansu 'yan ɗarikan ma, to 'yan ɗarikan ma a hadisin suna wani amfani da shi. So hadisai nawa suka fito suka ce ƙarya ne.
Gaskiya ne. Allah ya kyauta. Allah ya saka da alkhairi.
Malam.
Allah ya saka da alkhairi. Eh.
Amin malam. Allah girman Allah malam.
ga Eh.
'Yan kalin wallahi wuta sosai, saboda masussukan nan ba ƙaramin masharranci ba ne.
A ana yi, ana ba su kashi sosai. Ai guduwa suke ma. Ɗazun shekaran jiya na ga wani karatu da shi MB ɗin yayi ko shirme da yayi. Ni ban san yayi karatun ba, sai na mai rubutu yana cewa wai yana gayyatar muƙabala ga Malam Lawan. Sai na mai rubutu har guri biyu, na ce na karɓi muƙabalar, har yanzu bai ce uffan ba. Na tura mai har guri biyu.
Ba saboda ai yayi wata magana yace 'yan ɗariƙa ma su waye 'yan ɗariƙa wanda ma ba su san inda suke ba. Yace gara gara 'yan izala su za su kawo hujja.
Okay.
Amma shara ya mai da
Na gane, ya yadda mu 'yan izala muna da hujja.
Akwai hujja. Amma 'yan ɗariƙa tarkace ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi abin da
To Allah ya saka da alkhairi man Rabi, bari mu ba wasu dama insha Allah.
Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To ƴan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Eh, Allah ya rufe asiri. To kun ji da yanda take kayawa tsakanin ɗariƙa da ƴan ƙalaƙato. Ƴan uwa suna tabbatarwa cewa lallai fa suna yin wannan abu. Su suke ba yanzu kun ga albarkar Ɗahiru Bauchi ce, ashe ma Masussuka yake ta abubuwan nan. Albarkar Ɗahiru Bauchi ce. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'a, Mala Tahiru.
Malam Muhammad, na wuni, an wuni lafiya?
Lafiya lauya, ayyuka.
Wallahi alhamdulillah Malam Muhammad, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Mala Tahiru, ƴan ɗariƙa suna ba ƴan ƙalaƙato mafaka ko ba sa ba su?
Malam Muhammad, sosai ma kuwa, sosai wallahi suna ba su.
To me dalili?
Malam Muhammad, in zan yi magana nan ma baya baya zama ce shekara ɗaya biyu, lokacin da ana maja, lokacin da ba a fara taɓa shehu ba. Idan muka shiga gidan 'yan ɗariƙu muna nuna musu cewa waɗannan fa 'yan Kala Katon wayo suke yi musu. Domin su ma sun yarda da wasu hadisan da ba su ci karo da ra'ayinsu ba. Wanda su kuma 'yan Kala Kato ɗin suna rusa hadisan ne ga baki ɗaya. Sai suna ce mana a'a, in dai mutum ba zai taɓa shehu ba, to ya ji cinye duk ra'ayin da zai.
Haka suka gaya muku.
Wanda Malam Muhammad, inda buƙata yana iya kama sunan waɗanda suke faɗin waɗannan maganganu.
A'a, faɗi sunan su Malam Tahiru, faɗe su. Suka ce in dai ba za a taɓa shehu ba.
Na'am.
Ya je abin da zai yi.
Duk abin da za ka yi, in dai ba za ka taɓa shehu ba, su ba ruwanka da su.
Faɗe su.
Hasali Malam Muhammad.
Faɗe su Malam Tahiru, in sun ji su fito su ƙaryata. Na'am.
Su ƙaryata. Malam Muhammad, ba 'yan Kala Kato ba. Wallahi in Kristan zai zo ya yi muƙabala da ahalus sunna sai sun goya mishi baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kirista.
Daga cikin su akwai Kiristan in zai zo Malam Muhammad ya yi muƙabala da ahalus sunna, wallahi Malam Muhammad za su goya mishi baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Muhammad, su kawo wuri ɗaya da wani ɗan ɗariƙa ya taɓa zuwa ya ƙalubale ƙato a TikTok. Ai akwai su, akwai gidajen da suke buɗawa. Su kawo mutum ɗaya da ya taɓa zuwa gidan Kiristan ko ɗan ƙalaƙato ko ɗan Shi'a Ko wasu masu wata mummunan aƙida ya zo ya masa inkari aka abin suke.
Gaskiya ne.
Sai dai in ahli sunna ya je sai ka gansu a ƙasa su zo suna ta rubutu, ai an ƙure ahli sunna, ai an yi kaza. Me wannan Malam Muhammad yake nunawa?
Suna goyon bayan Kiristan kenan. Shi suke so ya Gaskiya ne.
Daga cikin su. Na'am. Malam Muhammad, daga cikin su akwai Ige Gobirawa, wanda shine wancan ya ce an taka wannan jallayi, an tsallaka jallayi, wannan ne magana akwai shi ciki.
Wato wanda ya ce yanzu an zo jallayi yana cikin masu goyon bayan Kiristoci ana tattaunawa.
Yana cikin masu goyon bayan duk wanda zai tattauna da ahlus sunna, wallahi yana bayan.
Na gane.
Daga cikin su akwai Holma, wanda Holma tun anan Facebook kafin ma TikTok yayi ƙarfi, duk wanda yake bibiya ya san shi.
Na gane.
Daga cikin sauran jahilan da wanda kun tafi ba su da kuɗa, akwai shi wannan Islam ɗin wanda gidansa ake zuwa MB ya ɗauko wayannan hadisan da yake jingina wa manzon Allah yana zagi a gidansa, ya ce salatin Ibrahimiyya ƙarya ce.
A gidan.
Domin ai Allah umarni ya ba su a yi salatin, kuma mu ahli suna sai muka mayar da umarnin zuwa ga Allah akan cewa wai Allah ya yi salatin. A gidansa aka yi wannan bidiyon.
Ya ƙaryata salatul Ibrahimiyya.
Ya ƙaryata salatul Ibrahimiyya a gidansu, ya tabbatar da salatul Fati. Wallahi a gidansu aka yi wannan.
Na'am.
Sa'annan a gidansu Malam Alkanawi ayyabi wannan MB ɗin aka ce ya kawo waɗannan lafizan da ya amfani da su ya ɗauko wannan hadisin, a gidansu aka bi shi.
Na sani wannan.
Amma duk da haka abin da suke cewa MB ya kura Alkanawi.
Eh, akwai wani hakimi yake ne ko wane ne?
Akwai wani hakimi.
Kamar shi yayi moderating ɗin tattaunawa ma a lokacin, kuma kaga ɗan ɗariƙa ne.
Ɗan ɗariƙa ne, Malam Muhammad.
Kuma tare da haka nuna suka yi shi Malam Alkanawi kamar ya gaza a lokacin, MB ɗin shi ne.
Tabbas sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gidansu Malam Muhammad yake zuwa ya ce ai akwai hadisan Bukhari da Muslim waɗanda ƙarya ne. Ba su yarda da su ba, kuma a haka ba su yi inkari ba. Saboda me? Lokacin bai taɓa shehu ba. Amma lokacin da ya taɓa shehu, lokacin ya tsallaka jan layi. Wanda duk maganar da na faɗa a nan, Malam Muhammad, duk wanda yake shiga TikTok, yake shiga live, wallahi ya tabbatar da wannan abin da muke tabbatarwa.
Allah ya kyauta.
Sannan Malam Muhammad, a ɗauki MB ɗin, magana ta ƙarshe da zan yi, a kawo inda MB ya taɓa yi wa 'yan ɗariƙa raddi gabanin yanzu. Shin su ma ba su ne da hadisan ba?
Gaskiya ne.
Su kawo in dai babu maja tsakanin su 'yan ɗariƙa da su 'yan Ƙur'ani. To su kawo inda shi MB ɗin ya taɓa yi wa 'yan ɗariƙa raddi, ko kuma su 'yan ɗariƙa su kawo inda sun ka yi wa 'yan MB ɗin raddi gabanin yanzu a tuso gurin taɓa shi.
Gaskiya ne, kafin a zo jan layi.
Malam Muhammad Bado, wannan magana da ake yi kawai saboda MB ya ce zai tsinke gwalake shi.
Ok, ka da ko ya tsinke manya, na'am.
Ni Malam Muhammad, daga ƙarshe da Allah ya tsinke gwalakin na shehu, ina buƙatar Allah sai a ce maka a har wani su a nasu.
Allah ya shirye ka, sai an jima. To jama'a kun ji. Wallahi na ɗabi'ar su ce, ɗabi'ar su ce. Na yi mamaki ma wai ɗan ɗariƙa har ya fito ya ce a'a shi a kawo mishi inda suka abin nan. Ga dai shi kun ji. Abin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gaban ku ya ƙaryata, kuma ba ku ce komai ba. Ya jefi Annabi da wasu lafuzza munana, ba ku ce komai ba. Ya kore hadisan Annabi, ba ku ce komai ba. Amma da ya taɓa waɗannan, da ya taɓa shehunku, ya taɓa Alhaji Ibrahim Inyas, ya taɓa Ahmadu Tijjani, shikenan hankalinku ya tashi. Eh, Allah ya kyauta. Ina ganin in babu wani mai kira kuma na gaba, insha Allah sai mu tsaya. Aminu under 17 da ya ga amsoshinka nan, insha Allah ta'ala, sai mu jira abin da zaka faɗa a nan gaba. Wallahi, wallahi wannan so mun taɓa ne, flashing aka yi maka. Idan ka same ni a yanayin da Ina ɗan cikin wani yanayi sosai na rashi da na yi, amma ba komai, insha Allahu ta'ala za mu sake haɗuwa nan gaba. In dai babu wanda zai kira, a samu wani ɗan ɗariƙa mana ya kira shi kuma ya ƙaryata, ya ce ƙarya ne. Su ba sa goyon bayan 'yan ƙalaƙato, ba sa tare da 'yan ƙalaƙato. A samu wani mana ya fito da Allah ya tabbatar shi kuma. Tunda yanzu ga Ahlus Sunna su sun tabbatar. Tabbas abin da ake ciki kenan. 'Yan ɗariƙa ba ruwanku da 'yan ƙalaƙato in ba su taɓa shehunanku ba. Kuma na kawo misalai, Alhaji a Ɗahir Bauchi ma ya tabbatar ce su Kiristoci, shi da Kiristoci ma ya fifita mu ma, ya fifita Kiristoci a kanmu. Kiristoci ya fifita a kanmu, ya ce gwara Kirista da ɗan Izala. Haka ya faɗa. Haka ya faɗa. Me dalili? Ya ce saboda shi Kirista ya zo ya ga suna wazifa, ya zo zai ce sorry, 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 saboda bai zagin shehunansu. Amma ɗan Izala ya zo ya gani zai ce aikin banza. To cewa aikin banzan nan kam ɗan Izala ne kawai ya faɗa. Duk wata bid'a in ka ƙirƙiro ta, ai aikin banza ne. Ai aikin banza ne. Daga cikin aikin banzan, tunda ba kwa so a faɗa, za mu faɗa aikin banzan. Aikin banza da kuke yi wanda babu lada a cikinsa, aikin banza ne. Duk wata bid'a da kuka ƙirƙiro wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da ita ba, ba ta da alaƙa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin banza ne. Aikin banza ne, ba ku da lada. Man ahdatha fi amrina, akwai riwaya da ta ce fi dinina, man ahdatha fi amrina, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. An mayar masa. Imamu Malik rahmatullahi alaihi a cikin al-I'tisam na al-Imamu Shatibi yake cewa man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala. To wanda ya raya cewa Annabi ya ha'inci manzanci, me shi? Baka da lada. Balma zai iya kai ka zuwa ga abin da yake ba musulunci ba. Allah ya yafe mana. To ina ganin in babu wanda zai sake kira, to gaskiya za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala. Za mu tsaya a nan dai ba wanda ya kira, sai mu tsaya a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba, in ya ba da amsa, in ma bai ba da amsa ba, za mu fito mu nuna wa al'umma cewa ba su da wata alaƙa da ba hadisan Annabi kariya, ba su da shi. Su da kansu ma suna ƙaryata wasu hadisan. Wannan topic na gaba kenan. Da kansu suna ƙaryata wasu hadisan. He, ba ma wai su ma karan kansu ta wani ɓangaren 'yan ƙalaƙato ne, suna ƙaryata wasu hadisan. Su karan kansu. In Allah ya kai mu karatu na gaba sai a kawo, sai a ja hadisin ɗan ɗariƙa a tambaye shi ya yadda da wannan hadisin. Za a ga zai ce bai yadda ba. Su karan kansu suna ƙaryata wasu hadisan ba tare da wasu dalilai na ilimi, hujjoji na ilimi da suka nuna waɗannan hadisan ba tabbatattu ba ne. A kawai ra'ayinsu, kamar yadda 'yan ƙalaƙato suke amfani da ra'ayi da hankalinsu, wanda hankali ne wanda yake tauyayye, to haka su ma 'yan bid'an suna amfani da hankalinsu wani lokaci su ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda duk wanda kaga ya yi wata bid'a, to zai sai da ya kore wata sunna sannan ya tabbatar da wannan bid'ar. To lokacin da ya kore wannan sunnar ya tabbatar da tashi, kaga ya kore wata sunna ta Annabi ya tabbatar da bid'a, kaga ya gudu, ya ƙaryata waccan kenan, ya ƙaryata waccan. So kaga su karan kansu ta wani ɓangaren su ma ƴan ƙalaƙato ne, ta wani ɓangaren su ma suna kore hadisan Annabi. To za kar ku ja mu zo ba ma kariya ba, ku karan kanku ma kuna da wannan aƙidar, ba ma kariya ba, ku karan kanku za mu zo mu tattauna, ku karan kanku kuna da irin wannan aƙidar, sai mu kawo hadisan ku tabbatar. Zaka ji sun ce mu ba mu yadda da shi ba. To wanda ya ce bai yadda da hadisin ba ya ƙaryata kenan. Dama dama waɗanda ma za su yi tawilin abin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya datar da mu. Dan Allah ‘yan uwa masu albarka, Ina barar addu'a ga ɗan uwana, ɗalibina, abokina, aminina da 'yan ƙwacen waya suka mai kisan gilla. Da Allah a sa shi addu'a, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya sa aljannar Firdausi ita ce makomarsa. Mahaddacin Alƙur'ani, masanin kwamfuta, ma'aikaci a kamfani daga cikin kamfanonuwan da suke garin Kano, sannan kuma malami a makaranta da muke karantarwa ta haddan Alƙur'ani. Ɗalibai da yawa sun haddace Alƙur'ani a gurinsa. Ɗalibai ban san adadinsu ba, sai yanzu ne nake ƙoƙarin in bincika mutum nawa ne ma suka haddace Ƙur'ani ta ƙasansa, ta gurin shi. Suna da yawa. Ko bayan sallan nan, kafin sallah, akwai yarinyar da a gunshi ta fara haddan Alƙur'ani, a gunshi ta ƙarasa. Da muka je excursion, muka ɗauki karatunta na ƙarshe, na sa shi yayi bayani. So kuma wai a kwanan nan ya je gurin aiki, ya dawo, yana hanya ana kilisa na dawakai, aka zo ‘yan daba suka zare ɗan bida, suka caccaka mishi a ciki, suka kashe shi. So muna addu'a don Allah, muna barar addu'a, a yi mishi addu'a Allah ya gafarta mishi. Ku yi mishi addu'a da bakunan ku masu albarka, ku ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi. Ko ku furta Allah ta'ala ya gafarta mai, Allah ya yafe mishi, Allah kuma ya kai haske kabarinsa. Muna addu'a Allah ta'ala ya ba mu jure wannan rashi da muka yi. In tamu ta zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu gama da jama'a lafiya. Kurakuranmu Allah ta'ala ya yafe mana, marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa aljannar Firdaus ita ce makomar wannan bawa nasa. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wani abu da ƙanin shi ya faɗa, suna dawowa daga asibiti, dan a can aka bar shi ya kwana a mutuwari, sai da safe aka ɗauko shi. Suna dawowa ya shigo gida ƙarfe 3. Wallahi kawai ya shiga ɗaki, wayar shi dama akwai ƙaramar waya da ya bari a gida, to kawai sai ta kaɗa. Daidai ƙarfe 3 yake tashi duk dare, zai kama karatun Alƙur'ani, zai yi karatun Alƙur'ani, ya yi wa ƙanin shi ƙari idan ƙanin shi yana buƙatar a lokacin. In ya gama ya fita ya je ya sallar asuba, ya ja su sallah. Wa'azin shi na farko na ƙarshe kai da suka ce yayi shine magana akan kwanciyar kabari. Magana akan kwanciyar kabari. Ashe shi ya kusa ya kwanta. Kwanan nan rubutu da yayi kwana 2 kafin a kashe shi, cewa yayi kuna tanajin wani gida da za ku shiga, babu fulo, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ya ce kun san wannan gidan? Ashe shi zai nuna mana wannan gidan a aikace. Bayan nan kuma ya ce alkhairai masu yawa suna nan zuwa, ashe shahada zai yi. Alkhairai masu yawa suna nan zuwa, ashe shahada zai yi. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa yana cikin shahidai. Wannan kisa da aka mai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Muna addu'a Allah ya bashi shahada, Allah ya karɓe shi a cikin shahidai, Allah kuma ya yafe mishi kurakuransa, Allah ta'ala ya kyautata makomarsa, Allah ya haska kabarinsa, ya yalwata kabarinsa, ya haɗa shi da ceton Alƙur'ani, ya sa Alƙur'ani ya cece shi. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wa bihadhal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akwai muƙabala ranar Asabar mai zafi, muƙabala ce mai zafi, gaba da gaba za a yi ta. Kar ka bari a baka labari. Ina ga kamar ƙarfe 9 ko 10 ne ranar Asabar. Lallai lallai kar ka bari a baka labari. Duk abin da kake ka kashe, ka zauna ka saurari wannan muƙabala, za ta amfane ka. Eh, za ta amfane ka. Muƙabala ce mai ɗimi, muƙabala ce mai zafi sosai da sosai. Za a buga tsakanin sunna da masu inkarinta. Ƙwarai kuwa, sunna da masu inkarinta, waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da bid'arsu. Insha Allah ta'ala ana nan za a buga, in Allah ta'ala ya yarda, in kuma Allah ya so, in kuma wanda za a buga da shi bai gudu ba, in bai gudu ba shikenan insha Allah za a buga, in kuma ya gudu to babu wani matsala. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Za a sa a wannan shafin. A wannan shafin za a sa Malam Rabiu, za a sa ta live a wannan shafin, sannan a TikTok masu bin TikTok za su kalle ta a shafin Alhawariyun dai ban manta ba, da kuma in suna following ɗin Malam Ismail Abdullahi Ishaq, insha Allah ta'ala za su ga tattaunawar. In Allah ya yarda, Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.